Daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Hukumar Karota ta kama mota cike da barasa a jihar Kano. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers 27 sun fice daga PDP. Daga ƙetare, ɗauke wutar lantarki a Kenya ya fusata al'ummar ƙasar. Daga ɓangaren lafiya, za mu kawo muku amfanin kankana ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau muna Talata 28 Jumada Ula shekara ta 1445, wanda ya daidai ga 12 ga watan Disamba 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun tare da ni Khadija Awwal Cedi. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta cafke wata mota ƙirar kanta tare da ɗauko giya kwalba 4,600. Shugaban hukumar Karota Faisal Mahmud ne sanar da hakan a lokacin da yake sanar da hukumar da cewa hukumar ta bankaɗo wani sabon salon da direbobi suka ƙirƙiro wajen shigo da giyar a jihar. Jami'an da suka cafke motar sun bayyana cewa a lokacin da suka tsayar da motar, direban ya shaida musu cewa icen girki ya ɗauko, amma bayan da aka matsa da bincike sai aka fahimci ba itacen ba ne, barasa ce a ciki. Shugaban ya ce da zarar an kammala bincike za a miƙa giyar ga hukumar Hisba da ɗaukar mataki na gaba. 'Yan majalisar dokokin Rivers 27 cikin su 32 sun fice daga jam'iyyar PDP mai mulki a jihar zuwa APC. 'Yan majalisar dokokin sun sanar da matsayarsu, an kuma ga wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta inda 'yan majalisar ke ɗauke da tutar APC. Sun ce babban dalilin da yasa suka sauya sheka shine rabuwan kan da aka samu a jam'iyyar PDP. Lamarin dai ya ƙara zafafa rikicin tsakanin gwamnatin jihar Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin da ke yi wa tsohon gwamnan Nyesom Wike mubaya'a. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Daga ƙetare, al'ummar Kenya na neman ƙarin bayani bayan da ƙasar ta faɗa cikin duhu ranar Lahadi. Wannan ne karo na uku da aka samu ɗaukewar hasken wutar lantarki a faɗin ƙasar cikin wata 4 da ya gabata. Rashin wutar ya janyo tsaiko a babbar tashar jirgin sama na Nairobi, babban birnin ƙasar. Galibin 'yan Kenya sun soki gwamnati tare da nuna fushi game da lamarin da ke ci gaba da faruwa. Sai dai zuwa safiya an samu dawowar hasken wutar lantarki a wasu yankunan Kenya, sai dai wasu sassan Nairobi har yanzu ba su ga haske ba. Hukumar samar da wutar lantarki a Kenya ta ce suna aiki kai da fata domin gyara wutar a yankunan da har yanzu ba su da wuta. Sai ɓangaren lafiya, wasu daga cikin alfanun kwakwa ga rayuwar bil'adama sun haɗa da tana ɗauke da sinadarin da ke kashe ƙwayoyin cuta da suka haɗa da bacteria da virus da makamantansu, don haka tana ƙara lafiyar garkuwar jikin bil'adama. Masana sun bayyana cewa ruwan kwakwa yana ƙara lafiya da kuzari a jikin bil'adama. Kwakwa na ɗauke da sinadarin vitamins wanda ke taimakawa sassan jikin bil'adama wajen saurin narkar da abinci. Tana taimakawa wa masu ɗauke da cutar shuga diabetes, sannan tana samar da garkuwar da wanda ba sa. Tana ɗauke da sinadarin da ke kashe ƙwayoyin cuta da suka haɗa da bacteria da virus da makamantansu, da haka tana ƙara lafiyar garkuwar jikin bil'adama. Masana sun bayyana cewa ruwan kwakwa yana ƙara lafiya da kuzari a jikin bil'adama. Kwakwa na ɗauke da sinadaran vitamins wanda ke taimakawa sassan jikin bil'adama wajen saurin narkar da abinci. Tana taimakawa masu ɗauke da cutar shuga diabetes, sannan tana samar da garkuwa ga wanda ba sa ɗauke da cutar. Tana rage barazanar kamuwa daga cutar kansa a jikin bil'adama, a cewar binciken masana. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa hukumar Karota ta kama mota cike da barasa a jihar Kano. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers 27 sun fice daga PDP. A ƙetare, kun ji cewa ɗauke wutar lantarki a Kenya ya fusata al'ummar ƙasar.
A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara mana labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, sani da na karanto muku, Khadija Awwal ce nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tasha albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.